Menene haƙuri? Wani abu ne ya ɓata maka rai, za ka iya rama ko ka ɗauki mataki, sai aka ce ka haƙura. Wannan shine haƙuri. Alayhi salatu wassalamu ya kirawo haƙuri, ya ce Allah bai taɓa yin halitta sama da kai ba. Duk wanda bai da haƙuri to yana kullum cikin tashin hankali ne. Shi yasa da zarar mutum ya yi aure, in an kira shi za a ce masa kai haƙuri ba. Kaga abun murna ne ya same shi, amma za a ce kai haƙuri. Don me yasa? Ya shigo wata rayuwa ce daban wanda da ba ita yake ciki ba. Za a ɓata masa rai, za a yi masa ba daidai ba, zai ga abubuwa kala-kala, amma an ce ya haƙuri. Direba in yana tuƙi in ba haƙuri zai je buga wani ko kuma ya ta zage-zage akan hanya. Haka idan baka da haƙuri za a ji kanku da makwabcinka. To haƙuri, alayhi salatu wassalamu dunkula kalmomin yayi da yake yana da jawami'ul kalima, ya ce innan nasra, dukkan wata hanyoyin cin nasara na mu'amalarka da mutane, hanyoyin cin nasara na rayuwarka, ingantaccen rayuwa, zamantakewarka, kai karan kanka ka san kai din kai wane ne. Innan nasra ma'as sabri, nasararka na tare da haƙurinka. Sai ka yi haƙuri a dangane da abubuwa da yawa na rayuwarka. Kasuwanka baya tafiya daidai, kar ka zargi wani shi ya maka asiri. A'a, in ma ya ma asirin ma, kai haƙuri akan wannan ibtila'i, jarrabawan da ka samu, ka ci gaba da gaya wa Allah, Allah zai warware maka wannan. In ma tun da aka haife ka kai da iyayenka duk a cikin gidan haya kuke, kai haƙuri da wannan ibtila'in, Allah yana sane da ku ya bar ku a wannan yanayin. Kai haƙuri da wannan ibtila'i, jarrabawa. Innan nasra ma'as sabri, haƙuri na tare da nasara, nasara na tare da haƙuri. Wa annal farja ma'al karɓi, annabi ya ce bakin ciki na tare da farin ciki. Duk lokacin da kuna cikin farin ciki, kalmar annabi shi yasa aka ce yana da jawami'ul kalima. Annabi in ya faɗi magana ɗaya a ciki ana sintan hikimomi sama da dubunnai. Misali, wa annal farja ma'al karɓi, farin ciki na tare da bakin ciki. Ranar da aka haife ka ana farin ciki ne, ranar da kuma za ka rasu ba ana bakin ciki, ba farin ciki ake ba. Ranar da ka auri matarka ba kana cikin farin ciki ne, ranar da ta rasu ko kai ka rasu ba, a cikin biyu dai dole zai faru. Ko kuma ranar da ka sake ta ba, a cikin sakin ba mamaki kai ka ji bakin cikin ko ita ta ji bakin cikin, dole sai ya faru ɗaya. Wannan farja ma'al karɓi, farin ciki na tare da bakin ciki. Wa anna ma'al usri yusra, haka duk tsananin da aka shiga akwai sauƙi a ciki, duk tsanani akwai sauƙi a ciki. Da an ba ku manta ba, in za a shiga kasuwa sai an caje mutane. Masallaci ma nan masallaci ma jami'ar rasul, da an kana shigowa sai an caje ka, saboda rashin amintuwa ga junanmu gaba ɗaya, ana cikin tsanani. To wannan tsananin wasu suna son ya sake dawowa. Allah ya mana maganin su. Wallahi abin mamaki, wai ana son wannan tsananin ya sake dawowa. Ya Allah, muna tawassali da Annabi Muhammad. In malami ne yake da hannu a cikin Boko Haram, in ɗan siyasa ne, in kuma jami'in tsaro ne, in talaka ne tukururu, in aljani ne, ya Allah ba wanda ya fi ƙarfinka, duk kai mana maganin su. Alfarman Annabi Muhammad. To Borno kaɗai ce inda ake so a tarwasa su? Ga sitar da yawa, ba fata muke musu ba. Shekara 13 mun rasa 'yan gora da yawa, Civilian JTF.
Mun rasa sojoji wanda ma ba su san me Borno ba, sun zo a nan aka kashe su. Muka rasa jami'an tsaro da yawa, matansu suka zama to marayu. 'Yan ta'addan nan har yanzu wasu suna goyon bayansu. To Borno wani gari ne wanda duk wanda ya haɗa wa garin nan makirci zai samu ɗan dama, amma fa ba zai nasara akan Borno ba, insha Allah. Wannan daula ta Kano ta jarrabu da jarrabawa kala-kala. Jarrabawar Rabi ya zo ya wuce, wani ma bai sunan Rabin yake ji, amma irin ta'addancin da ya yi ya wuce gona da iri. Abinda Fir'auna ya yi kusan irin Rabi a nan jihar Borno a daular Kano, da sauran faɗace-faɗace na Mai Tatsine da na wannan Boko Haram da sauransu duka. To yanzu munafurci ne yawa. Kana zaune da munafuki baka sani ba ne, yana ba da report ɗinka, yana ba da report a Boko Haram. Munafukai ne suka yawa a cikin gari yanzu. Ya Allah, muna tawassali da manzon Allah, kai mana maganin su, ka sanya katangan ƙarfe tsakaninmu da su. Menene suka gani a jihar Borno? To menene ba sa so? Ba ma sallah ne? Ba ma azumi ne? Ko ba mu san addini ba ne har yanzu? Ba mu yi lalacin da muna zaune mu zuba hannayenmu a cinya muna zaune ba mu lalace da irin wannan abin da a baya ya faru ya sake dawo ba. Allah ya kiyaye mu alfarma annabi Muhammad. Ba mu lalace wallahi, ba mu yi wannan lalacin ba mutanen Borno. A cikin kuɗubar mun ji haƙuri, duk waɗannan ibtila'i da yake faruwa mu yi haƙuri, kamar yadda na baya ya wuce, wannan ma zai wuce insha Allah. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika lahum ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. A cikin hudubar sannan na biyu ma mun ji haƙuri, duk akan haƙuri aka yi magana. ‘Yan keke napep su yi haƙuri, sun yi zanga-zanga jiya, su yi haƙuri. Idan kuka yi zanga-zanga, in aka kama yaran da suka yi zanga-zanga, kuɗi ake biya kafin a basu, haka ne? Za a zalunce ku duk yadda kuka yi sai an zalunce ku. To kar ku yi wannan zanga-zanga. Wannan shawara ce a matsayinmu na malamai muka hangi abin da bai dace ba, kar ku yi. Me ya kamata ku yi? Alkunut za ku yi. Ka gani ba wanda zai hana ka alkunut ko? Ya Allah, wanda ya zalunce ni, ina neman kai biya mun buƙata ta, kai mun maganinsa. Alkunut akwai wanda zai hana ka? Kai alkunut, ku yi alkunut, duk wanda ya zalunce ku, ku ja Allah ya sa. Batun cewa in aka kalli zalunci ba za a yi magana ba, wannan ƙarya ne, ba dai wannan membarin ba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk abin ki in kuka gani, Allah ya ce, manzon Allah ya ce ku hana, da me? Da hannayenku, da bakinku, ku ki a zuciyarku. Da hannuwaye zai hana? Hukuma. Da baki ba, malamai za su yi nasiha su ce abu kaza fa ba mai kyau ba ne, abu kaza yana da kyau. Ina fata an gane. Ba tare da kama suna ba, wasu masu uniform da suke tsayuwa akan hanya suke zaluntar masu keke napep, su ji tsoron Allah masu uniform ɗin nan. Borno ba babu abin da ba gani ba a garin nan. Su ji tsoron Allah su daina zaluntar masu keke napep ɗin nan. Wannan garin har yanzu bai zauna lafiyar da har za a zo ana ta tuhumar mutane da abubuwan da ba shi ba. Yunwan da yake garin nan kaɗai ya ishi al'umma. Ake sassautawa, in an ci za a hura. Da ku da masu keke napep ɗin nan ai ƴan uwan juna ne. Ya kamata mutumin da zai baka kuɗi ka girmama shi, da kuɗinsa ake biyan ka, ka girmama shi. Mutumin da dan shi kake aikin ka girmama shi. Akwai girmama juna tsakanin, sai a zauna lafiya. Duk abin da muke faɗan nan ne dan a zauna lafiya. Gari ne wanda in ka wulaƙanta mutum, ka ci zarafin mutum, ba za ka gama da Borno lafiya ba.
Ji tsoron Allah, su nema mutane sassauci, kuma mu'amalanci mutane wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, kuma mu'amalanci mutane da kyakkyawan ɗabi'a. Wannan ba ma bindiga a hannunsu, ba kulki a hannunsu. Wannan da za ba su bindiga a hannu, ya za su yi ne? Don haka muna yi musu nasiha, manyan su su kira su, su gaya musu mu'amala ba haka ake mu'amala da al'umma ba, su kyautata mu'amalarsu da mutanen gari. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية دائما في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن والدلع الدين وغلبة الرجال يا رب العالمين. اللهم منزل القرآن سريع الحساب، اهزم الأحزاب، اللهم اهزمهم وزلزلهم يا رب العالمين. اللهم فرق جموع بين أعدائنا وأدخل في قلوبهم الرعب منا وأكرههم لنا يا رب العالمين، وأمسك لنا ألسنتهم لا يتكلمون فينا إلا خير يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى الصلاة.